Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana inda muka ji 'yan matansa a kawai dai ina jin haushin yadda Yaya Mansur ya rasa wadda zai aura sai wata Bayarabiya. Ƙila ma ta yi sa'arsa. Fadila ta yi dariya, wannan duk ba hujja ba ce, auren Bayarabiya haramun ne ko auren sa'arsa haramun ne? Idan baki sani ba, bari na sanar da ke, kishin Mansur kike, kuma kin san ba a kishi sai akan abin da ake so. Ba halin Fatima ba ne musu, amma yau dai ta musanta wa Fadila hasashenta da tabbatar mata da gaskiya ba ne. Ta ce, to wai ba abin da kin taɓa jin ya Mansur ya ce yana so na? To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun je mu. Ƙwarai kuwa, da baya son ki ba zai furta cewa zai aure ki ba. Fatima ta girgiza kai, ko kaɗan, ko a wancan lokacin don yana jin tsananin tausayi na ne, yana son ya taimaka min ne a matsayina na marar gata. Fadila ta ƙara yin dariya, lallai Fatima har yau da sauranki, baki san tausayi yakan rikiɗe ya koma soyayya ba, kuma so sai dai so tausayi yakan yi tasiri. Fatima ta yi ƙasa tana sauraron Fadila, ta ce, to idan kuma ya faɗa da niyyar yin turawa Zubaida haushi ko kuma don ya niyyar ramawar gayya fa? Fadila ta ce, tun farko ya Mansur yana da kyakkyawan niyya a kanki, don haka ba zai faɗa haka ba face da manufar alkhairi. Kusan wuni suna yi suna tattauna al'amuran, amma Fatima ta ƙi yarda akan abin da Fadila take son nusantar da ita, amma ta samu kanta da maimaita wasu tambayoyin da Fadila ta yi mata. Nazir bai zo ɗaukar su ba da wuri ba sai misalin ƙarfe 8 na dare. Mutanen gida sun nuna jin daɗin zuwan da Anita ta yi ta hanyar haɗa mata 19 ta arziki. Fadila ta haɗa mata da wata ƙaramar na'ura mai koyar da gwaje-gwaje a sauƙaƙe, shi kuma baban Khalid kyautar kuɗaɗe ya yi musu. Karatu kan kama Fatima ta yi nasarar karatunta kamar yadda ta fara cikin sa'a, haka karatun yake tafiya cikin nasara da nasiba. Ta faɗa komai daga zuciya, tattara hankalinta da tunaninta kacokan akan karatunta. Ta samu nutsuwa ƙwarai domin bata da isasshen lokacin da wasu al'amuran za su addabe ta. Koyaushe cikin nazari take, ta dage da ba da himma, tunda ta san karatun sakandare da jami'a ba ɗaya ba ne. Akwai bambance-bambance masu yawa, akwai buƙatar ta zage damtse idan bata son cimma nasara. Ita kuma tana son ta yi abin da dukkan masoyanta za su yi farin ciki da shi, kasancewar ta zama good tun daga tushen karatun, shi yasa bata cikin karo da matsaloli 100%. Duk da karatun sakandare ake fafata, don haka abin ya zo mata da sauƙi, sai dai takan ji ƙwaƙwalwarta fes kuma na dawo mata tar tar duk darussan da ake koya musu ba wanda ya gagare ta, domin ƙwarewa ce a fannin kimiyya, biology, history, chemistry. Bata ɓata lokaci ga wata gwanar iya lissafi da turanci. Ɓangaren sabo da bata yi saurin yin ƙwace da kowa ba, kamar yadda Mansur ya gargaɗe ta da ta tsaya sai ta fuskanci wanda ta sani ciwon kanta, wadda halayen ta zo ɗaya dukkansu, duk dai akwai masu nuna suna son ƙawancen da ita bata ba su fuska ba, sai dai kawai kyawawan mu'amala tsakaninta da kowa. Duk inda suka haɗu za a gaisa, ko a class ko a labiri ko a masallacin. Ƙawayenta biyu ne waɗanda 'yan matansa a kawai da ina jin haushi. Dama can akwai sanayya tsakanin su. Fadila sai Amina, matar Muktar, abokin Nazir, akwai kyakkyawan dangantaka tsakanin su. Sukan ziyarci gidan tare da Nazir a wajen sufurin ma bata matsala, domin Mansur ya ɗauke mata direba Malam Audu, kullum shi yake kaita, kuma da an faɗa mai lokacin da zata gama lakca. Mutane mai alƙawari, ba kasafai yake saɓa lokaci ba sai dai ƙwaƙƙwaran dalili. To ko bata da matsala, mutanen gida ma suna iya ƙoƙarin su, suna bata gudunmawa ta dukkan ɓangaren da ya dace. Bata da ja ba, domin koyaushe suna tare da 'yan uwanta. Daddy ne ya hana ta zuwa, ya ce ta zauna ta yi karatu cikin nutsuwa, idan har tana buƙatar gamawa da su ziyarci ta koma. Momi ma ta kawo musu ziyara sau ɗaya, sai dai Yaya Hadi ya kawo mata ilahirin ƙannenta tare da yaran da yake son aura Khadija. Yaya Adam ne kawai bata gani ba, shima don yana fama da exam, yana jarabawar shi ta ƙarshe ta kammala digiri, amma koyaushe suna maƙale da waya, suna yawan juna fatan alkhairi. Yana ƙara ƙarfafa mata gwiwa game da sha'anin karatu, yana ƙara kwaɗaitar da ita romon da ke cikin karatun likita, domin aiki ne mai ɗimbin lada ga kuma ƙima da daraja a idon al'umma. Amma.
Amma akwai wuya da sarƙaƙiya iri-iri a ciki, amma yakan faɗa mata hujjoji da karin magana nan da Hausawa kan ce wanda ya nace wata rana zai dace. A haka dai har ta ƙara jarabawar ta second semester cikin nasara da sakamakon da ya faranta masoyanta. Lokacin da ta shiga level 2, a nan ne karatu ya fara ɗaukar zafi. Karatu ya hana ta sukuni, ta rasa lokutan da zata zama a gida, domin tun da safe idan ta fita sai ƙarshen ƙarfe 6 take dawowa. Akwai buƙatar ta kwanta ta huta ta kuma gabatar da wasu uzururrukanta, domin lokacin da zama iya hira shine ya zama lokacin nazarin ta. Takan shiga sit room tayi karatu har ta gaji, ta dasa nafiloli, tana miƙa ƙoƙon bararta ga mahaliccin al'umma tayi mata jagora dukkanin al'amuran nata a rayuwa. Ranar wata Asabar ta yini cikin makaranta, amma da ta tuno babu wani muhimmin abin da zata gudanar, sai kawai ta kwanta bacci domin tana buƙatar hutu. Sai ta jima ƙwarai tana bacci, bata tashi ba sai wajen ƙarfe 10:30 ta kwata. Ruwa ta fara sha, waƙe gajiya, ta shirya cikin wani baƙin silk lining ruwan madara da adon zaren Chanel, ta ci Salwa wata wahala, sannan ta fito kicin don ta nemi kalaci. Cikinta ya fara kiran Ciroma, amma ta samu saƙon Hajiya ta tafi gidan sunan ƴar uwarta, sai yamma ta dawo. Ta ɗebi ta haɗa da kunun tsamiya, ta dawo falo tana ci, ta kammala breakfast, ta tashi ta koma TV. Yau kam ta ji tana muradin kallon best channel ɗinta, sport. Ta dawo ta zauna don lura kamar da mutane a dinner table. Tayi saurin duba wurin, illa kuwa Mansur ne yake kalaci cikin nutsuwa. Ita sam bata san da mutum a falon ba, ta san tun tsawon wannan lokacin da yake zuwa a falon ba ta rusuna ta gaishe shi. Ta rufe ta shirin barin falon, yace, "Dawo ki zauna, ina son ganin ki." Ta dawo ta zauna, shima ya kammala kalacinsa ya dawo cikin falo yace, "Ɗauko littattafan ki na ga irin tsarin karatun da irin cin gaban da aka samu." Ta je ta kwaso mai jibga book ɗin loda guda, ya nazarce su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya gaya mata tambayoyi, ta ƙara bayyana game da abin da bai gane ba. Cikin nutsuwa tace, "Yanzu ne muka fara karatun likita kashi na farko, clinic, muna karatun physics, biology, ilimin yadda jiki yake da a nan ilimin yadda kowane ɓangare na jiki yake, da history biology, bayan yadda haƙiƙanin ƙwayoyin halitta suke, da kuma biology chemistry, ilimin yadda sinadaran jiki suke aiki. Idan har muka samu nasarar lashe jarabawa muka shiga aji uku, a nan za mu tafi asibitin koyarwa na jami'ar university don gabatar da karatun kashi na biyu. A can ne za mu karanci irin su medical biology da sauransu. Idan Allah ya ba mu sa'a, karatu ba a jin aji ba wata tangarɗa. Bayan karatu na tsaya shekaru 6, zan yi rijista da ƙungiyar likita ta ƙasa, AMD, Nigeria Medical Association, don zama likitan ƙarƙashin jagorancin wasu manyan likitoci. Idan kuma ina son na koma asibitin koyarwa don zaɓar ɓangaren da zan ƙware a wani ɓangare. Akwai ɓangarorin da dama irin su chemistry, likitan mata, likitan haihuwa, likitan ido, likitan ƙwaƙwalwa da sauran. Kuma akwai rijistar da zan yi da ƙungiyar likita da magani ta tarayya ta Afirka Yamma. Akwai jarabawoyin da zan zauna har guda uku. Idan Allah ya taimake ni na lashe su, shikenan na fito babban likita kan duk ɓangaren da na zaɓa." Mansur ya tattara dukkanin hankalinsa da natsuwarsa gare ta, yana sauraron wannan dogon bayanin nata, yana kuma jinjina irin tsawon shekarun da karatun kan ɗauka, irin tsaurin da karatun yake da shi. Ya nisa hankali ce, "To ke ba ra'ayinki, wani ɓangare kike son ki ɗauka?" Ta ɗan yi murmushi, "To dai Daddy ya nuna sha'awar shi akan na zaɓi ɓangaren ƙwaƙwalwa. Ni kuma tunanina da mamana Halima muna tashi da ra'ayin karatu domin na taimaka da ina son na taimaka wa al'ummata, domin taimakon da al'ummata shine Allah zai bani tukuicin abin da na karanta. Wasu matsalolin da suka shafi mata, don haka ko da bata ra'ayi ina son na cika mata burinta ya ɗan nisa." Eh to, duk ba wanda bashi da muhimmanci. Kowane idan aka ɗauka shi babban ƙalubale ne da ƙarancin likitocin shi ke da addaban al'umma. Kinga muna da ƙarancin likitocin ƙwaƙwalwa mata arewa, muna fi akasari masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa mata. Idan kika ji Asibitin mahaukata kashi 75 da zaki tara duk mata nan saboda raunin tunaninsu, ba wuya matsala ƙalilan ta shafi ƙwaƙwalwarsu. Akwai buƙatar mata su dage su shiga su karanci wannan fanni domin samun dama da su samu sakarwa maza suna ganin wai ba za su iya ba komai ba ko akan iya haka. Shima ɓangaren mata ɓangare ne mai mahimmanci gaskiya, saboda ɓangare ne da ya shafi jinsi guda, wato mata, wanda suka fama da matsaloli masu tarin yawa. A wannan ɓangare ma idan aka kasa matsalolin da ke addabar al'umma, kashi 80 a cikin 100 duk matsaloli ne da suka shafi mata zalla. Kenan akwai buƙatar mata su shafi tsayi su karanci wannan fanni don kawo ɗauki ga ƴan uwansu mata. Ko ba kawo ƙarshen matsalar duka ba, to za a samu sauƙi da rangwame. Mata da yawa suna cututtuka masu suna zaune da cututtuka a jikinsu, suna haifar musu da illoli saboda ba za su iya zuwa asibiti su zayyana wa likita mazajen matsalolin su ba. To kinga idan aka samu yawan likitan mata wannan fanni, ba za a samu sauran masu zama da cuta a gida ba. Za su ta tururuwa zuwa asibiti don magance matsalolinsu a wajen ƴan uwanta likita mata, domin a ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ni kaina ina goyon bayan ki da ki zaɓi wannan ɓangare don ki cika mama ki burinta. Ko ba komai idan kika zamo mai amfani ga al'umma, ita ma tana kasance ladan. Akwai buƙatar ki sake zaƙe ki da dantse kuma daga addu'ar domin cimma burinki. Karatun da addu'a sune tafe da ke faɗa ki ɗaya. Bayan tafiya ya bar ɗaya, muma muna nan muna taya ki, Allah ya ba da sa'a. Cikin matuƙar jin daɗi Fatima tace nagode ƙwarai. Ya cigaba da cewa kuma ba zan gaji da gargaɗar ki da ki kiyaye irin ɗabi'ar da zaki rinƙa mu'amala da su. Tace ƙwarai ina kiyaye, domin har yanzu bani da wasu ƙawaye, aminan guda biyu ne, daga Fadila sai Amina matar Muktar abokin Yaya Nazir. Ya ƙara tambayar ta ita ma post medical take? A'a, tana karatun health biology ne. Ya gyaɗa kai cike da gamsuwa da sahihin ƙwarewa na ya ce yayi kyau, Allah ya taimaka. Ta sake da jin daɗi hirar har bata son abin da zai katse su, don Mansur irin mutanen nan ne masu hikima wanda idan aka zauna da su minti 5 za a so a zauna da su yini ɗaya, idan kuma aka zauna da su na yini ɗaya za a so a zauna da su muddin rai har ƙarshen rayuwa, don ko zaman minti ɗaya aka yi da shi sai an ƙaru da shi. Akan buga waya ya amsa da sallama cikin, amma sai Fatima ta ji tamkar wani salo ne na jan hankali, ta fahimci da mace yake magana. Tayi la'akari da irin amsoshin da yake bayarwa, daga baya ta gane da Zubaida yake magana, ana tambayar lafiyar ƙannenta da Gwaggo Ramatu. A ƙarshe ta ji yana maimaita Gwaggo na son ganin shi, shikenan zan ɓullo mu tattauna. Daman gaban Fatima ya faɗi tuna Zubaida fa bazawara ce, kuma a wannan karon da ɗaya an neme shi ya je aka ƙaƙafa mai auren Zubaida, kar dai yanzu ma haka zata faru. Tunda ya fita take saƙe-saƙe, Allah Allah take faɗa wa mutanen gidan abin da ke faruwa. Har yamma Aliyu ya ɗauka Hajiya daga gidan sunan ba da daddare ko da ya dawo har aka haɗu aka ci abinci bata ji ya ce komai ba. Washe gari ma shiru, tun kunne ta ji ko za a yi magana, har dai ta gaji ta watse. Ranar wata Alhamis, lokacin suna hutun second semester, kwanan ta ɗaya da dawowa daga Jos, cikin watan May na suna gab da komawa makarantar. Yammaci ne amma mai cike da zafin, yana ba da wani yanayi mai ratsa ƙwanya ɗan adam. Bayan tayi sallar la'asar ta ƙara watsa ruwa don ta samu rangwamen zafin da ya addabe ta. Ta sake wata doguwar riga mai hula, amma bata sake hular ba. Ta fito bayan sanyin ƙamshin furen sun haɗu sun haifar da daddaɗan yanayi a falon. Tayi kwance tana nazarin wata mujallar kiwon lafiya, tana karanta wani shafin da yayi tsokaci akan VVF, wato lalurar yoyon fitsari. Shafin yayi bayani akan hanyoyin da yake kamuwa da cututtukan, hanyoyin da magance su. Mujallar tayi hira da masu cututtuka, ta tattauna da ƙwaƙwalwar likitan, ƙwaƙƙwaran likitan na masana fannin. Aliyu ya shiga falon shima yayi mata naɗin falon shiru babu hayaniya, sai ya zauna yana rubuce-rubuce akan sallaya. Wasu mata ne guda biyu. Fatima ta ɗago ta amsa sallamar mutane. Gaskiya bata san matan ba, domin a iya zamanta a gida bata taɓa ganin sun zo gidan ba. Ganin Aliyu ya miƙe yayi musu barka da zuwa, ta tari baƙin ne ya nuna mata wajen zama.
Nan cikin girmamawa ya gaishe su, ya juya yana gabatar da su. Fatima Ruƙayya ce, mutuniyar Yaya Mansur, tare da ƙawarta Ziza. Nan da nan Fatima ta ɗauka fara'ar da fuskar ta fuska ta guce a garje ta ci gaba da nazarin da take. Aliyu ya je ya kirawo Hajiya, har ya dawo Fatima bata ɗago kai ba ga Hajiya ta fito, sannan ta miƙe sai ta kawo musu ruwa da lemo ta haɗa da mai ta gaban su. Aliyu yayi bowl paper da aka rufe ya tsayaya musu ruwan lemo cikin cup yana musu bismillah. Ya je ya kira Nazir daga sashen sa, kasancewarsa yana gari. Shima Nazir ya girmamawa suka gaisa ka ci gaba da hira da shi. Duk abin da ake, Fatima tana daga kwance ta sa musu baki cikin hira. Ita fa haushin Aliyu yake bata, sai wani rawar kai yake da zuwan baƙi, yana ta ja musu da hira. Hatta Nazir yau ya bata haushin da ya biye musu suna hira, amma da tayi wani tunani sai ta ga babu abin da bai so haram baƙin su, tunda daman mutane ne masu karamci. Ta ɗan ci ganin wanda aka kira da Ruƙayya, doguwa ce, akwai ƙyale-ƙyalen fuskar ta, fatan luwai-luwai tamkar an taɓa jini ya fito. Da ganin akwai alamun wadataccen hutu a tare da ita. Tana ta fara'a domin tun ta zo sai sake murmushi take, kuma a cikin lafuzanta akwai ladabi a cikin wayewa ce ƙwarai tunda ta saki jiki da su tana ta hira ta ɗan tuntuɓar harshen maganta, shi yasa takan yawan jefa kalmomin Turanci a zancen. Kyautar da tsarin daidaita yawan jefo tsarin daidaita misali bata makusa ko kaɗan, domin dai ganinta ilimi ya ratsa leshin da ke jiki. Misali bata da makusa ko kaɗan, domin da ganinta ilimi ya ratsa leshin da ke jikinta, shi ya ƙara fito da adon. Duk cikin nazari da Fatima tayi ta kasa gano abin makusa a tare da Ruƙayya, illa dai bata son tarayya da su Mansur, tana ganin sam bata dace da sauran auren Mansur ba. Haka haushin Aziza duk ya rufe ta da ta kwantar da kai tana hira Hajiya tamkar ta daɗe da saninta. Sun ɗan jima sannan suka yi sallama, suka ajiye wa Hajiya wata babbar leda suka shigo da ita. Hajiya tayi godiya tana sanya albarka. Suna zama sun yaba suna ta suka bi su don yi musu rakiya. Sai da suka kai ƙofar fita daga falon sannan Fatima ta ɗago yatsun ta ce, "Ku gaida gida." Bata jira amsa ba ta ci gaba da karatu. Tana jin Hajiya tana duban kayan da suka kawo mata, tayi shiru, sai kuma tayi tunanin kar Hajiya ta ɗago ta, don haka ta buɗe kayan ta ɗan yaba. Super Holland ne da turarruka da sabulai masu tsada. Haushin su Nazir ya daɗa rufe ta da ta ga rakiya motar suka daɗe. Washe gari ba a yi bayan an sauka daga masallaci, duk sun haɗu ana har Ahmed ma ya iso garin. Duk an nutsu ana cin abinci, ba jin komai sai ƙarar haɗuwar cokula da plate ƙasan cup. Yau abinda babu ne a ciki. Fatima ta shirya musu sakwara ce da agushi wadda ta ji Fatima ta shirya musu sakwara sanyi, sai fatan dankalin Turawa shima ta wadata shi da alayyahu, sai da tayi atamfa amfani da busasshen kifi a gefe, kuma akwai cin bat ga duk mai buƙatar cin nama, ga kuma sanyayyen lemuka. Can Mansur ya aje cup ɗin da hannunsa, yayi hamdala, ya goge da tissue, ya ɗan yi gyaran murya yana duban Fatima. "Ban ji daɗin abin da kika yi ba." Da ƙyar ta iya haɗa lemon da ke bakinta ta ɗago idon har tana sanye ta ce, "Me nayi?" Ce, "Ko kaɗan ban ji daɗin irin tarbar da kika yi wa su Ruƙayya ba a ziyartar da suka kawo jiya." Hajiya ta ya aka yi ka san abin da ya faru alhalin baka nan gidan lokacin da suka zo, ko kuma wani abin an ce mata? Eh to Hajiya dai ta dai nuna mamakin ta bisa irin tarbar da Fatima ta yi musu, idan aka yi la'akari da irin labarin Fatima da nake yawan bata na ina faɗa mata kyawawan halinta da ɗabi'un ƙwarai, sam bata zaci irin wannan tarbar daga gare ta ba. Ta ce, "Iko sai Allah zan yi mata." Yarinyar da ta yi musu sannu da zuwa, ta gaishe su, ta kawo musu ruwa da lemo, sannan ta da za su tafi ta ce, "Sauka lafiya." Ta so take goya ta ko kuwa. Aliyu ya ce, "Gaskiya Hajiya, abinda Fatima tayi bata kyauta ba, idan aka yi la'akari da abinda ta ɗan yi ba halinta bace. Ni kaina ban ji daɗin irin maraba ta yi musu ba." Ta haɗa rai ta tsuke fuska tana gaishe da su kamar dole, kuma tunda ta gaishe su ko kallon su bata har suka tashi tafiya. Tun baƙin mu ne a wajen mu suka zo, ya kamata a ce ta ba su aron lokacin ta wajen yi musu maraba, kuma da za su tafi ya dace a ce ta ɗan taka musu, ba wai daga kwance ta ce a sauka lafiya ba. Dole kowa ya mamakin wannan abu tunda ba haka saba yi wa sauran baƙi ba. Ahmad ya ajiye lemon da ke hannun shi na nazarin Fati. Haba Ya aka haka ta faru? Bai dace a ce muna karɓar baƙin mu ta wannan siga ba, ko da hadisin da ya mana magana game da muhimmancin girmama baƙi, yadda yake mun girmama su duk da suka ziyarce mu. Nazir ya daina cin kazar da yake ta wannan abin da ya faru kuskure ne, kada ku manta ita ɗin Adam ajizi ne. Fatima mutum ce kamar kowa, bata wuce kuskure ba, don haka a yi mata afuwa, insha Allah zata kiyaye gaba. Hajiya ta yi karaf ta ce, laifin me tayi wannan? Ai ba laifi ba ne, kawai don yarinya ta cika ƙorafi shi yasa tun ta fara haɗa shi da ƴan uwan shi wacce maraba take so fiye da wacce aka yi mata. Fatima jin ta goyi bayan ta sai kawai ta ci gaba da cin abincin ta. Aliyu ya ce, Hajiya ba fa tayi kuskuren da ya kamata a yi nusantar da ita, amma kina goyon bayan ta, ko da yake na lura tun farko ba kya yi na'am da Ruƙayya a matsayin surukarki ba. Ban sani ba saboda bambancin ƙabila ko don kasancewar Bayarabiya ce. Hajiya ta ce, to tunda bana son auren Bayarabiya, kai idan ka tashi sai ka auro Inyamura. Faɗa take sosai, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Wajen yayi tsit, duk suka cika da mamakin faɗan da Hajiya, domin abin da Aliyu ya faɗa bai isa tayi faɗa a kai ba, kuma Aliyu take faɗa ba, kawai dai tana faɗa ne akan Bayarabiya. Sai Nazir da Ahmad ne suka samu halin da bata haƙuri domin su haɗu da ganin ɓacin ran ta gama faɗa sai tayi tafiyarta ta bar su suna tsure tsure. Mansur hankalin shi ya tashi sosai da jin faɗan Hajiya, ya tsani ganin ɓacin ranta, da ya san haka ne da bai tuhumi Fatima ba. Duk wani mai hankali idan ya ji faɗan Hajiya ya san ba biyu ya san akwai ba zancen Ruƙayya ne, amma tunda ya fuskanci haka zai yi ƙoƙarin su rabu da yarinyar cikin ruwan sanyi don taɓa auren macen da bata kwanta wa Hajiya ba. Fatima ma na jikin ta yayi sanyi ƙalau kamar an zare mata lakka, ta san duk abin da ya faru ita ce sila, don haka bata taɓa ganin faɗan Hajiya kamar haka ba. Sanyin jiki ta ci abinci ta nufi ɗakin Hajiya, ta durƙusa gaban Hajiya, don Allah Hajiya kiyi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki ya sanya cikin damuwa. Ba laifin su ya Aliyu ba ne, gaskiya suka faɗa, ina cikin laifin da ban tarbe ta yadda ya dace ba, nima ban yi haka da niyyar wulaƙanci ba, kawai azarci ne irin na ɗan adam. In Allah ya yarda zan kiyaye gaba. Hajiya ta yi ƙwale da ƙwafa su Fatima, ni ƴar wajena baki laifi ko ba, na yi haka ne don na taka musu birki akan irin rawar kan da suke akan wannan Bayarabiyar. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku tura subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.